أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa dai a cikin darasinmu na tauhid, wanda muna bisa ga ƙa'ida ta ƙarshe ba mu ida ba. Muna magana akan hadis Abi Waqid da Laifi. Muka ce wato ya zo bayani a cikin hadisi na Abu Waqid al-Laifi inda yake cewa sun hito tare da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Ya ce a lokacin suna sabon shiga musulunci, wato suna sabon shiga musulunci, ba su daɗe ba, da haka ba su san hukumce hukumce addini ba. Sai yake cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fito tare da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ila Hunain, a wajen Hunain, inda aka yaƙi Hunain. Wa nahnu huna sawa adin bi kufr, muna sabon shiga musulunci. Walil mushrikina sidratun yaqufuna indaha, kafiran wato a lokacin suna da wata magarya da suke zuwa su lazamce ta su zauna a ƙarƙashin wannan itanya, wato ya nuto na biha, suna aza mata aslihatahum, wato itacen abin nan makamansu. Kowa sai zo ya rataye makamin shi, duk kowa sai kawo makamin shi rataya. Su suna tabarruki da ita da neman albarka da ganin cewa za su samu sa'a. Da haka sun zauna, duk inda aka ta aka dawo nan za su zo su zauna, suna aje makamansu, sun mai da wurin kawo wurin zama. Da haka sun tsaya a nan wurin wannan asliha, wato sidirakin ko ita ta magarya, suna zama ƙarƙashin ta suna aje makamai. Sai su wannan sahabbai da suka ga haka, wato yuqalu laha zatu anwat, ana ce mata wato zatu anwat, kawai ma'abociyar wato rataye makamai kenan. Sai ya ce famararna bi sidratin, da muka kawo rawan da itanya, fa kullu, sai muka ce ma annabi: ya rasulullah, kai annabi Allah, ij'al lana zata anwatin, ka sanya mana wani abu da za mu riƙa rataye makamman mu, kamar lahum zatu anwat, kamar yadda su ma suke da wurin rataye makamman su don neman nasara. Sai annabi ya ce wato kun yi magana kamar yadda Banu Isra'ila suka ce ma Annabi Musa: ij'al lana alihan kama lahum aliha, ka sanya mana abun bauta mu bauta mai kamar yadda kafirai suke da abun bauta. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai annabi ya ce to wannan abin da kuka yi ya misali da abin da Banu Isra'ila suka ce ma Annabi Musa a lokacin shi. Da haka annabi ya nuna musu wannan kuskure ne, ba a neman tabarruki a wani abu ko a nemi wato sa'a ga wani abu, ana neman wato albarka wajen Allah da sa'a a wajen shi. A ƙarshe dai wannan shine bayani akan wannan hadisi. Sai mu ci gaba a ƙarshen ƙa'ida mu ta huɗu da muka ce mu'ida, shine sai malam ya ce alƙa'ida ta rabi'a, ƙa'ida ta huɗu wato ta ƙarshe wanda daga gare sai a bayani ya ƙare, shine sai malam yake cewa ƙa'ida ta huɗu kenan. Sai ya ce anna mushriki zamanina aghlabu shirkan min al-awwalina, ka sani cewa mushrikan zamaninmu sun yi kai matuƙa a wajen shirka, sun yi kai makura wajen shirka bisa ga mushrikan da suka gabata a lokacin annabi wato da sahabban shi. To mushrikan da suka gabata zamanin jahiliya, to mushrikan yanzu na wannan zamanin mala ya ce sun yi su ma shirka. Me yasa ya ce haka? Sai ce la'anna al-awwalina yushrikuna fi rakha'i, saboda mushrikan da sun kasance suna shirka ne lokacin da suke cikin wato wadata da jin daɗi, suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wa yukhlisuna fi shidda, amma inda idan suka shiga tsanani da matsala da musiba, ya ce wato sai su tsarkake ibada su zuwa ga Allah, ba su bauta malata ko Uzza ko Manata ko wani gumki ko wani icce, sai su dawo su bauta ma Allah, su nemi ya cece su, su roƙe shi. Amma idan suna cikin wadata da jin daɗi sai a dawo bauta ma gumaka. To kaga abin da suke yi, sun san Allah shine kaɗai zai kubatar da su, amma ana cikin walwala sai a bauta ma wani abu ba shi ba. Sai malam ya ce wato wa mushriku zamanina, su kuma mushrikan zamanin mu, wato ya ce wato shirkun da'iman fi raha wa shidda, ko a cikin wadata ko a cikin tsanani da walwala, duka su babu ruwan su, kawai wani Allah suke bauta ma. Sun shiga wato walwala ko sun shiga tsanani, su kawai wani za su zo su roƙa su bauta mishi ba Allah ba. Sai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, ga shi ko misali ya zo a cikin dalilin na faɗa Allah madaukin sarki da ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau abun hawa kawai wato jirgin ruwa, suka shiga tsanani, za su yi wato za a kife da su, sun ga alamun za su noce, sai su tsarkake bauta zuwa ga Allah, su roƙe shi shi kaɗai. Fallan ma na jahum, da Allah ya kuɓutar da su, ya tsirar da su daga wannan wato ilal bari, suka hito waje, idan hum yushrikuna, sai su koma bauta mu gumakansu da abun bautarsu wanda ba Allah ba. To kaga wannan shine misali. Yanzu su sun yarda Allah ɗaya zai cetar da su lokacin da jirgi zai wuce da su a cikin ruwa, sai su roƙi Allah don mai kubatar da su. Amma da an hito waje sai a bauta mu gumaka, a ɗauka su ne suka tsira da su. Da haka dai wannan shine misalin da malai kawo akan wannan.